ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Minangi ko? Alhaji Sale Adamu Minangi. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifa. Allah ya karɓi wannan aikin da aka yi. Allah ya saka a mizani. Allah kuma ya tabbatar maka da abin da annabi ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina ma Allah masallaci, to Allah shi kuma ya gina masa gida a gidan aljanna. Allah ya tabbatar da wannan. So ‘yan uwa, abin da za mu yi magana a kansa an riga an faɗa, shine illoli na zunubi. Wannan ku ya faru a ƙarƙashin abin da muka yi na mukaffiratu zunub, abubuwan da ake kankare zunubai da su, wanda a wancan lokacin ne da ya kamata a ce an faɗi illoli sannan a faɗi abubuwan da za su kankare. To amma dai babu damuwa tun da zaman daban-daban ne, za mu faɗi illoli na zunubi, abin da yake jawowa a rayuwa. Mun kasa abin gida huɗu. Gidan farko shine asaru zunubi alal qalbi, tasiri ko illar zunubi akan zuciyar ɗan adam idan yana aikata zunubi, ya zuciyarsa take cutuwa. Akwai illoli guda bakwai za ku ambace su akan wannan. Duk mai aikata zunubi zai iya haɗuwa da waɗannan illoli guda bakwai akan zuciyarsa. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu shine asaru zunubi ala dinil abdi, illar zunubi akan addininka da kake aikatawa, yana masa illa. Zan kuma za mu ambaci abubuwa guda 13 wanda illa ce ka yi bautar Allah kuma ka je ka yi zunubi, illar can za ta iya shiga cikin ibadarka. Ko ka gane ko baka gane ba, illolin suna nan suna faruwa. A ƙarƙashin wannan illar zunubi akan addinin mutum za mu samu abubuwa guda 13. Abu na uku shine atharu zunubi alal abdi fi duniyahu, wato illar zunubi akan bawa a wannan duniyar tasa da yake rayuwa. Ashe akwai musifar da take samun ɗan adam saboda zunuban da yake aikatawa a rayuwarsa da duniya, zai haɗu da illoli su kuma guda bakwai. To sai na ƙarshe shi da na huɗu, asaru zunubi alal mujtama, illar zunubi akan al'umma gaba ɗaya. Idan an samu mutum ɗaya mai yin laifi a cikin al'umma, illarta za ta iya shafar al'umma gaba ɗaya. Su kuma za mu ambaci abubuwa guda biyar wanda za su samu al'umma idan an samu masu zunubai a cikinsu. Jumlar abin da za mu tattauna kenan a kansu su ne abubuwa 33. Wannan su ne abubuwan da za mu yi magana a kansu idan lokaci ya ba mu mun gama su. Ibn al-Qayyim A cikin littafinsa wadda ake kira Saidul Khatir, sunan littafin, kamar a ce farauta mai hatsari, ka fita farauta ashe kai ake farauta. Ya faɗa a cikin wannan littafin, ya gaya wa mutanen duniya, ya ce ilamu ikhwani, ya ku ‘yan uwana ku sani, dunnan ‘yan uwa ne, ‘yan uwan Ibnul Qayyim ne a cikin musulunci, ko kun haɗu da su ko ba ku haɗu da su ba, ‘yan uwa ne a addini. Ya ce ‘yan uwana a addini ku sani, anna lizunubi ta'athiratun qabiha, ya ce akan zunubi akwai tasirai da yawa masu muni akan rayuwar ɗan adam. Ya ce mararatuha turidu ala halawatiha, tazidu ala halawatiha ata'afan mudha'afa. Ɗacin bala'in zunubin, ɗacinsa da munin tasirinsa, ɗacinsa ya fi ƙarfin zaƙinsa ninkin ba ninkiya. Mu ɗauka yanzu mutum, wa ya taɓa shan giya a nan? Babu wanda ya taɓa? Wiwi fa? Ba wanda ya taɓa shan wiwi? Zina fa? Babu. Wannan ita ce al'umma saliha. Babu. Allah ya kiyaye mu. Misali mu ɗauki zina, mai yin ta lokacin da yake yin ta, akwai halawar zaƙin daɗin da yake ji lokacin da yake, haka ne? Amma ɗacin zunubin yadda zai dawo masa a nan gaba ya ninka wannan zaƙin ninkin ba ninkiya. Haka ne? Ya ce to ka fara tunani akan abin da zai dawo ma baya. Daɗin da kake ji lokacin da kake zina, ko lokacin da kake shan giya, ko lokacin da kake shan kayan maye, ko lokacin da kake wani laifi, daɗin da kake ji, musifar da za ta dawo akan wannan zunubin kuma ta ninka jin daɗin ninkin ba ninkiya. Bai faɗi iya adadin ninkin ba, saboda musifa ce daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ce kuma abin da ya kamata ka fara tunani na musifa in kana da imani shine ya ce wal mujazi bil mirsad, wanda zai maka sakamako yana can a madakata yana jiranka. Wannan fargabar ai kaɗai ta ishe ka musifa. Mai hankali idan ya yi zunubi zai tuna wanda zai hukunta shi yana jiransa. Wannan jiran da tunanin abin da zai biyo baya ya ishe ka musifa in dai kana da imani. Sai ya ce shi mai sakamakon la yasbiquhu shay'un, babu wani abun da yake riga shi ko ya hana shi hukunci. Shi kenan, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibnul Qayyim ya faɗi wannan a cikin littafinsa na Saidul Khatir. Sai abin da ya faɗa a cikin littafinsa na Al-Fawaid li Ibnul Qayyim, ya ce iqsha'arratil ard, ya ce ƙasa ta samu girgiza, kamar tsikar jikinta yana tashi. Ina jin kowa san tsikar jiki ko? Haka za ka ga abin yana ɗan girgiza mutum haka, tsikar jikinsa tana rawa. Ya ce ƙasar da muke kanta tana samun wannan tsikar jikinta yana karkarwa kamar ba za ta yi ba. Ya ce wa azlamatis sama, ya ce sama kuma ta yi duhu baƙi ƙirin. Ga ƙasa tana tsikar jikinta yana tashi, ga kuma sama ta yi baƙi. Ya ce wa zaharar fasadu fil barri wal bahar, barna kuma ta bayyana akan tudu da ruwa. Ya ce min zulmin fajara, ya ce duk wannan yana faruwa ne daga zaluncin fajirai. In an ce fajirai za a iya cewa tatattun 'yan iskan mutane da suke zunubai. Ka yi haƙuri, ba zagi muke ba, amma yana nuna maka ƙasa tana girgiza, tana karkarwa saboda ba ta so. Ka san duk wanda kaga yana karkarwa da zazzaɓi ya kai iyaka ko? Yace to haka ƙasa take karkarwa. Yace saman nan kuma ta yi baƙi ƙirin saboda zaluncin fajirai 'yan iska da suke zunubai a bayan ƙasa.
Yace wa zahabatil barakatu, albarka duk ta tafi, babu ita. Albarka a ƙasa babu, albarka a kasuwa babu, albarka a rayuwa babu, albarka a ilimi babu, albarka a cikin kuɗi babu, albarka duka ta tafi. Kuma kusan yau haka ake. Wa qallatil khairat, ya ce alhairai sun yi kaɗan. Duk inda ka fita ka zagaya a gari, sharri za ka yi ta gani, za ka yi ta ganin zunubai iri daban-daban. Kafin ka ga wurin da aka kafa alheri zai zama kaɗan ne. Yace alhairai sun yi kaɗan. To daga nan ya ce wa takaddaratil hayatu min fiskil zulma azzalama. Yace wa takaddaratil hayatu, ya ce rayuwa kuma sai ta zo ta yi kunci. Ta yi ko ba ta yi ba? Rayuwa ta yi kunci. Yace to daga haɗuwar waɗannan abubuwa, takaddaratil hayatu, sai rayuwa ta yi kunci. Yace kun san abin da ya ja wannan? Yace min fiskiz zalama, daga fasikancin azzalimai masu munanan aiki. Daga wannan abun sai rayuwa ta yi kunci. Wa baka daw'un nahar, ya ce hasken rana sai ya fara kuka da kansa. Duk lokacin da ya haska gari ya waye, sai wannan hasken ya ga zunubai iri daban-daban, hasken shi ma sai ya fara kuka. Yanzu hasken rana yana kuka, kuma tabbas haka ne. Wa zulmatul layl, duhun dare shi ma sai yana kuka, saboda sai daren yayi duhu, gari yayi tsit, wasu masu zunuban suke fita. Kai kana nan kana bacci watakila, ko kana sallar dare, wannan lokacin wasu suke fita. Duhun hasken rana yana kuka da zunubai da ake aikatawa, duhun dare shi ma yana kuka da zunubai da ake aikatawa. Yace dukansu min al-a'malil khabisa, saboda munanan ayyuka da mutane suke aikatawa, wal af'alul fazi'a, da wasu ayyuka da suke firgita bayan Allah salihai. Wasu zunuban wallahi in an gaya maka sai ka firgita. Zunuban wasu mutane na firgita mutane. Yace wa shakal kiramul katibun, akwai mala'iku da aka ce kiraman katibin. Yace sun kai ƙara gurin Allah, ya ce saboda masu zunubai suna nema su kure su, sun yi rubutu, sun yi rubutun har sun gajiya, saboda mutanen kuma sun ƙi su tuba. Don haka har sun fara gajiyawa da rubutun zunubi. Shakal kiramul katibun, ya ce mala'iku masu rubutun zunubi ma sun gaji, sun fara kuka, suna kaiwa ƙara ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, min kasratil fawahish, ya ce saboda yawan alfasha da ta bayyana a cikin al'umma. Wa ghalabatil munkarat wal qabah, ya ce kuma munkarat, abubuwan ki, sun rinjayi mutane sai daidai. Yanzu a cikin al'umma ɗaiɗai ne ba sa aikata zunubi. Manya-manyan zunuban nan ɗaiɗai ne a cikin mutane wanda ba sa aikata su. Yace qasat qulub, zukata sai suka ƙeƙashe, sai ya zamanto ni ba zan ji tausayin ka ba, kai ba za ka ji tausayina ba. Yanzu ina tausayin yake a cikin al'umma? Qasat qulub, ya ce zukata za su ƙeƙashe da wannan. Wannan fa duk bai fara ƙirga maka illolin ba, yana gaya maka da yadda zunubin ya mai da duniya, ya mai da sama, ya mai da mala'iku, ga yadda su ma suke ciki. Ga sama ta yi duhu, ga hasken rana yana kuka, ga al'umma yadda ta dawo. Yace wa kasratiz zunub, zunubai suka yawa. Wansarafa al-khalqu amma khuliqu lahu, al'umma sai ta juya daga abin da aka halitta ta dan shi. Allah ya halicci mutane, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai mutane suka kauce daga abin da Allah ya yi dan su, suka daina ibada, suka koma kuma wasu abubuwa da suka zamanto na sabon Allah. Yace saboda haka fa'azzama bi zalikal masa'ib, dan haka musibu sai suka yawa. Musifa sai ta game mutane. Yau ka dubi yadda muke rayuwa. Waye yake jin daɗi yanzu? Idan tambaya za ka yi, waye yake jin daɗi? Wani amsar sai ce shugaban ƙasa, wani kuma ya ce gwamna, wani ya ce ɗan majalisa. Waɗannan duka abin da ke hannunsu abu biyu ne, daga mulki sai kuɗi, amma ba jin daɗi ba ne. Ba jin daɗi ba ne. Daga mulki sai kuɗin mutane da yake hannunsu, amma maganar jin daɗi su ma ba sa jin daɗi. Ba wani wanda yake jin daɗi.
Ka faɗa kanka tsaye. Musifar da take kan gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ta hana shi jin daɗi. Mene jin daɗi yanzu idan an tambaye ka? Wani wanda ya bai ci naman kaza ba sai ce nama. Shi kawai damuwarsa nama. Wani ko naman aka ajiye ya kasa ci. To ya za a ka ba mutane jin daɗi? Jin daɗi fa shine bautar Allah cikin kwanciyar hankali ko baka da kokobo. Shine kana jin daɗi, wannan a gurin Allah shine jin daɗi. Kana jin daɗi, kana da imani da Allah, kana bauta ma Allah ko da kana jin yunwa, saboda in an yanke maka wannan rayuwar aljanna zaka tafi. Amma in duk ɗakin nan nama ne da juice da sauran abubuwa amma baka da imani, in ka mutu wuta zaka tafi, ba jin daɗi bane. Haka ne ko? Yace saboda haka sai musibu suka yi yawa, wastahkama da'u, dan haka sai cututtuka su suke hukunta mutane. A madadin cututtuka su ne suke hukunta mutane. Yace a daidai wannan lokacin kuma wa'azzar dawa, sai magani ya buwayi kowa. Cututtuka sun yi yawa, amma kuɗin magani kuma magani ya buwayi kowa, ya kasa sayansa. Yana faruwa ko? Aha. Wa haza mala yace to wannan ya rantse da Allah, yace wallahi na rantse muku da Allah, wannan abin da na gaya muku yanzu munzirun bisabilil azab, bisailil azab, yace yana muku gargaɗi cewa bala'in musifar azaba koginta ne ya buɗe kuma zai malale. Gaba kaɗan ba za a je ko ina ba. Yace ghamamuhu in aqadat, yace hadirin wannan bala'in ya riga ya ɗauru, don sama ta yi duhu, ƙasa ta yi, rana ta yi kuka, mala'iku sun ba da complain, har zunubai ya yi yawa, mutane babu tuba, abubuwa sun kai inda aka kai. Sai ya ce wa mu'azzinun bilailil bala, ya ce tunda hadirin ya ɗauro, to yanzu yana sanar da mutane daren da zai zo na bala'i ne, daren da zai biyo baya na bala'i ne. Idan ka dubi littafinsa da yake Alfawa'id li Ibn al-Qayyim, haka ya shimfiɗa zunubi kafin ya jero maka illolin musifa. Sai ce innal ma'asi takhrubu ad-diyar al-amira. Yana gaya maka yace lalle zunubai suna rusa gidajen da suke rayayyu. Ma'anar wannan shine akwai gidajen bayin Allah salihai, ba su da wani abu sai karatun Alkur'ani, sai istighfari, sai salati ma annabi, sai salloli, sai azumi, sai tasbihat, sai karatun Alkur'ani, sai tsoron duniya da suke yi. Yace to amma matsalar zunubin masu zunubi ba za ta bar waɗannan gidajen su su rayu cikin jin daɗi ba. Yanzu sai ka gaya mun gidan wani malami ne ba wannan tsadar da bala'i? Akwai? Babu. Gidan kowa ya shiga kenan ko? Shi yake cewa takhrubu diyarul amira, hatta gidajen da suke bautar Allah, musifar bala'i idan zunubai idan ta taso, to sai ta rusa waɗannan gidajen. Ma'anar rusawa shine za ta shigar da musifu iri daban-daban. Wa taslubu ni'amul batinatu wa zahira, yace kuma wannan musifar sai ta rasar da ni'imar bayyane da ni'imar da take a fili. Fa kam laha min al-uqubati wal awaqib al-wakhima, da yawa mutane a gare su uquba ta same su da ƙarshe marasa daɗi da yawa, kuma dalilin zunuban wasu mutane. Wa kam laha min al-asari wal awsaf adh-dhamima, da yawa cikin kasuwanninmu, da yawa cikin gidajenmu, da yawa cikin ofisoshinmu, da yawa cikin gonakanmu, da yawa cikin harkokinmu, da yawa cikin al'ummarmu, abubuwa na zargi na laifuffuka sun tabbata a ciki. Ofis ba adalci, kasuwa ba adalci, makaranti ba adalci, gonakai ba adalci. Ko ina ya ce sai ya siffantu da musifar bala'i. Yanzu gonar ma idan zaka tafi a tsorace kake, gara ma irin wannan jihar akan wasu gurare. Kana ji kana kallo ba za ka iya zuwa gonar ba saboda bala'i. Wa kam azalat min ni'matin Yace da yawa ni'imomi sun gushe. A shekarun da muke da su, mun san lokacin da idan ƙarfe 4 yayi, galibin 'yan kasuwa rufe shaguna suke su dawo gida saboda albarkar dukiya. In an dawo gida ƙarfe 4:30 zuwa 5, kwararo da yawa idan ka bi za ka samu an shimfiɗa manya-manyan taburmai da irin su tuma ƙasar nan, ana shan shayi, kana jin ƙanshin shayin tun daga can. Albarkar kasuwa ne, albarkar dukiya ne, albarkar arziki da aka samu. Yau idan kana son ka ga wannan, sai ka gama zagaye garin nan baka ga wani mai kuɗi da ya fito da ƙatuwar taburma irin buji kuran nan da tuma ƙasa da kettle tea ta shayi da masu cin abinci haka kawai na fala, zai wahala ka samu. Ni'imar dukiya ma ta tafi. Da za ka ga almajirai da sauransu ana karatu, amma ba su damu da sai sun yi noma ba, su damu da komai ba. Sauran abinci da ake ci a maciya duka ya ishe su. Ina maciyar take yanzu? Kowa gidansu yake shiga. Albarka ta tafi. Da 'yan kuɗin da za ka shiga kasuwa a aljihunka suke, ka je ka kashe su, sai a cika fikaf guda a samu 'yan dako a ɗora a kai, a dawo maka da wannan kayan. Yau kuma jaka guda kake ɗauka ta kaya na kuɗi, ka shiga kasuwa sai a zuba maka kayan a leda bag, kai za ka riƙe, ba ma ɗan dako. Albarka ta tafi ko ba ta tafi ba? Kamar girman gidan nan da ya ishi mutum uku ko huɗu su noma shi kuma su shekara suna cin abincin, amma yanzu babu shi. Albarkar ƙasa ta tafi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka duk waɗannan yana nuna maka zunubai ne suka illanta su, suka zamanto da su haka. Saboda zunuban yanzu ƙirƙirar su ake, ƙirƙiro su ake. Yace da yawa ni'ima ta gushe, wa ahallat min mihnatin wa nikma. Abin da ya maye gurbin ni'imar da ake da ita shine jarrabawa sai ta fada a gurin, sannan uƙubar azaba sai ta fada a gurin. Yanzu haka duk al'umma akan jarrabawa suke. Mafiya rinjaye duk inda aka haɗu aka zauna aka yi zance, to za ka ji an ce jarrabawa ce, ko jarrabawa ce. To wannan ita ce shimfiɗa wanda malam ya yi. Za mu fara abu na farko yanzu. Awwalan, abu na farko, asaru zunubi alal qalbi, illar zunubi akan zuciya idan mai ita yana aikatawa. Malam ya ce abu na farko shine alwahshatu waz-zulmatu fil qalbi. Alwahsha ita ce zuciya ta zama wofantacciya, ba ta da takamaiman tunani. Zuciya ta zama wofantacciya, ba ta da cikakken tunani. Yanzu idan ka samu ɗalibai a jami'a, tara mutum bakwai misali, ɗalibai ne, kowa yana son zai graduate. Idan ka tambaye shi me focus ɗinka bayan ka fita daga makaranta, me kake fuskanta, me tsarinka? Bar waɗannan, shiga gari ka ga matasa da suke zaune a kan benci, ka tambaye su ina kuka fuskanta, ba su da mafita. Zuciyarsu wofantacciya ce, ko abin da zai musu alheri ba sa iya tunuwa da abin da zai musu amfani, kawai suna zaune ne. Idan ka zo kai ihu ka ce ku zo, duk za su bi ka, saboda ba su san inda za su yi ba. Hakan yana faruwa? Idan kai ihu kawai ka ce su zo, za su zo. Amma mutumin da yake da focus, ya san me yake fuskanta, zuciyarsa ba ta wofantu ba, ai da wuya ka zo ka ce masa ya zo kawai sai ya bi ka. Dole zai tsaya ce ina za mu je. Sau nawa ake kama matasa da laifi, ana interview ma wasu, sai su rinka gaya maka cewa yau ne suka fara, shi bai taɓa zuwa ba, abokansa ne suka ce ya zo. Ba da focus. Wannan illa ce ta zunubi.
Ko karatu kake a jami'a sai ya zama baka da manufa. In babbar manufarka shine a cikin karatu, ba al'ummarka bace a gabanka, ba kuma abin da zai amfane ka zuwa lahira ba ne gabanka, ba abin da zai taimaki gidanku ba ne damuwarka. Menene damuwarka? Shine yaya za a yi ka gama karatu ka samu babban ofis ka yi satar kuɗi, don haka kaga ana yi. Yawanci da yawa haka za ka same su. Shi yasa za ka ga wani ko aikin koyarwa aka bai zai ce ba zai yi ba. Ya kasa gane cewa a cikin aikin koyarwa Allah zai masa arzikin da Allah yake son ya masa. Ya kasa gane cewa a cikin taimakon al'ummarsa Allah zai masa arzikin. Ya kasa gane cewa a cikin bin Allah Allah zai masa wannan arzikin. Na taɓa faɗa a wani labari, muna university sai wani ya ce min in Allah ya yarda shekara 2 zuwa 3 yana tsammanin zai yi kuɗi. Na ce a to lalle za a yi harka kenan. Na ce amma me yasa kace za ka yi kuɗi? Ya ce business yake karantawa. Shi ne iya tunaninsa wallahi. Yanzu haka maganar da ake yi, ni da na karanta Arabic na fi shi kuɗi. Sai a yaya. Shi ne matsalar. Abin da ya kamata shi ne ya saka Allah cikin harkar, amma damuwar shi ne kawai zai yi kuɗi da wannan. So galibi idan ka zo sai ka ga cewa alwahsha, zuciya ta wofantu, ba ta iya tunowa komai. Shi yasa ɗan Abbas ya ce, ya ruwaito daga manzo Allah ya ce inna lil hasanati dhiya, ya ce kyakkyawan abu da ka sani, kyawawan ayyuka, ya ce dhiya'un fil wajhi, haske suke fitarwa a fiskar ɗan adam. Ya ce wa nuran fil qalbi, kuma haske ne a cikin zuciya. Ka ce Allahu akbar, ka ce subhanallah, ka ce Allahumma salli ala Muhammad, a gane, ka karanta wani abu na Alƙur'ani, ka yi sallar nafila, ko ka yi azumi, ko ka sadar da zumunci, ko ka yi wani sadaka, nuran fil qalbi, haske ne da zai baka a zuciya. Zuciyarka za ta kama hanyar da ta dace a rayuwa, za ka samu mafita. Amma duk lokacin da zuciya ta zama babban tunaninta shine zunubi, zan cuci ne, bari mu je mu tsara shi, saboda ai an iya tsarin ko, bari mu je za mu tsara shi, wai ta hanyar ha'inci da ƙarya za ka samu kuɗinsa, ba za ka tsira ba. Wannan sai ya yi yawa, ya yi yawa a zuciyarka, sai ya kai ka matsayin da ba za ka iya tuno ma kanka abin da za ka amfana da shi ba. Shi yasa da yawa daga cikin masu zunubi ba su da fiska. In ba haka ba, ta ya za a yi a ce an kama mutum, an yanke masa hukunci, an kai shi gidan fursuna, amma ranar da ya fito ya sake sata? Ba ana samu ba? Wannan wace irin zuciya ce? Babu nuran fil qalbi, babu alhasana, kyakkyawan abu. Yace kuma banda wannan, ita hasana haske ne a fiska, wa nuran fil qalbi, kuma haske ce a zuciya, wasi'atan fil rizq, ya ce kuma yalwata ce a cikin arziki. Yalwata, wanda duk yake aikata kyawawan ayyuka, kyawawan ayyukan suna buɗe masa ƙofar arziki. Wa quwwatan fil badan, kyakkyawan aiki yana sa jikinka yayi ƙarfi. An gane? Ba zai zama da rauni ba. Idan ka kasa kaya kana sayarwa ko ɗauka kai kana yawo a gari, jikinka da ƙarfi saboda halal kake nema. Amma duk lokacin da ya zama yanzu fa ko kake za ka yi sata, to jikinka da rauni, sai dai ka leƙa nan, ka leƙa nan, ba mai ganin ka. Rauni za ka samu, saboda haram ba ta iya baka ƙarfi, halal ita take ba da ƙarfi. Mutum ne ya zo yana neman aure, matasa, aka ba shi mata, aka yi komai, ko aka tara mutane da limamai da wane ne duka, suka yi ta maka addu'a, Allah ya sanya albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah, saboda halal ne. Kai tsammanin ka cewa kake baban yarinya bai san me za ka yi ba? Wai ba a san me za ka yi ba ne? An sani. Amma saboda hasana ce, ƙarfafa ka ake, kuma da kanka kake zuwa kake cewa ta samu juna. Da kanka fa. Kai ka taɓa jin mazinaci ya zo da ƙarfin irin wannan ƙarfin gwiwar? To ka gane cewa haram wallahi Illanta ka take, hatta jikinka illanta shi take. Amma yanzu wannan da za ta aihu, sai ka ga mamarta da babanta a cika maka daron gari da shinkafa, a soke kwalbar manja, a hada da magi, a ce gara ce, je ka cika ta ƙarfi ka yi abin da za ka yi. Wallahi saboda halal ce. Akwai wanda ya taɓa sallama saboda yana zina, ya ce da Allah a gaya mai gidan nan ina son yar gidan nan zan yi zina da ita. Babu. Ai ma ko neman ka zo da zina ba tukunna, ba ka son mota ta haska. Wallahi ba ka son ta haska saboda munafurci da rauni da kake da shi. Amma kuma kaga in aure kai fa, ana kallon ka zaka ɗauke ta a bayan mashin, wanda ce Allah kiyaye. Wallahi malam, saboda halal ne. Shi yasa ita hasana haka take ƙarfafa dan adam, take quwwatun fil badan wa mahabbatan fi qulubil khalqi. Sannan kuma sai Allah ya sa mutane su soka a cikin zukatansu saboda abin da kake halal. To wannan ita ce kyakkyawa. To bari ka ji mummuna kuma wanda ya zama zunubi ne. Yace wa inna lil sayyi'ati sauda sawad. Yace ita kuma mummunan aiki bakin fiska take sawa. Wa zulmatun fil qalbi, kuma duhu take sakawa a zuciya. Wa wahanan fil badani, kuma rauni take sakawa a cikin jiki. Wa naqsan fil rizqi, kuma arzikinka take ragewa. Wa bughdatan fi qulubil khalqi, kuma tana jawo maka kiyayya a cikin zuciyar mutane. Wanda ya fito yana wanda aka kamo shi yayi sata, yayi mummunan aiki, ko a Facebook kaga an kama barawa zaka ce Allah ya ƙara. Haka ne? Duk wanda ya abun kirki kuma sai an ce kai wannan Allah ya taimake shi. To haka zunubi yake. Dan haka hatta karan kanka wulakantawa yake. Sannan ya ce turisu zil, ya ce kuma tana jawo kaskanci. Mai zunubi bai taba zamantowa karimi, abun girmamawa ba. Babu wani mutumin da zai aikata wata alfasha da mummunan zunubi da munanan ayyuka, sannan mutane su taru suna yaba masa, sannan mutane su taru suna girmama shi, sai dai su wulaƙanta shi. Yace fa innal izza, domin ita girma, ya ce ta'atul lillahi ta'ala, tana samuwa ne a wajen yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abu na ɗaya kenan daga cikin zunuban da suke illa a zuciya. Abu na biyu, wa zillun fil ma'asiya, ya ce tana gadar da kaskanci shi zunubi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana a cikin suratu Fatir a aya ta 10, yana cewa man kana yuridu al'izza, wanda duk yake son ɗaukaka, kana son buwaya, kana son ɗaukaka, kana son daraja da ɗaukaka a gurin Allah, falillahi al'izza, a wajen Allah yake. Shi kuma Allah ai ba a zuwa wurinsa da sabo ana neman abu. Dan haka idan girma ma kake so, to ka neme shi a gurin Allah. Mala ya ce falyatlifa wa man arada al'izzata, wanda yake neman girma, falyatlifa bi ta'atillah, ya neme ta da yi ma Allah da'a. Idan kana son ka zama karimi, mutumin Allah mai girma mai daraja, sunkuya gaban Allah kai ta masa da'a, amma kar ka yadda ka saba ma Allah. Daga Abdullahi Ibn Umar ibn al-Asi, Allah ya dada shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce waja'ala az-zulla was-sighara ala man khalafa amri, cikin hadisul qudusi. Allah ya ce na sanya kaskanci da wulakantuwa akan wanda ya saba al'amarina. Wanda ya saba al'amarin Allah kuma shine wanda ya zunubi. So Allah zai kaskantar da mai yin zunubi, ko da kuwa Babba ne a cikin al'umma amma zunubai yake aikatawa, to Allah ba zai saka kwarjini a kansa ba. Shi yasa da yawa za ka ga babba ne shi, amma kuma lamarin ya zama ga yadda ya zama. Inda zai magana wasu su ce ƙarya ne, inda zai wani abu za a ce ba haka ba ne. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri yake cewa wa in taqa taqatil bihimul bighal, manya kenan yake magana masu zunubi, manya a ƙasa masu zunubi. Yace su irin waɗannan mutanen ko da alfadari ko dokunan mulki da suke hawa suna taƙama da su, suna kan dokunan, amma a cikin zukatansu zunubai ne a tattare, ba sa aikin alheri. Amma a fili ga su dokunan mulki da suka hau suna taƙama da su a cikin mutane, suna zagayawa da su. Wa hamalajat bihimul barazil, ya ce zamanto dabbobi da abubuwa da suke kewaye da su duk ana kallon su da haiba da kwarjini. Hassan al-Basri ya ce inna zullal ma'asiya la yufariqu qulubahum, kaskancin zunubi baya barin zuciyarsu. Mutum ne babba ko dan mulki da takama, dawaki yake hawa yayi mulki yayi komai, gashi babban mutum ne, amma ya ce kaskancin zunubi ba zai bar zuciyarsa ba sai ya kaskantar da shi. Ko da kuwa ku al'umma girmama shi kuke, amma wannan kaskancin sai ya ji shi a zuciyarsa. Aballahu illa an yuzilla man asahu, Allah ya ki bai yadda ba, wallahi sai ya wulaƙanta wanda ya saba masa. Allah ba zai girmama wanda ya saba masa ba. Dan haka zunubi illa ce. Wannan akan zuciyarka kenan, sai ka ji kaskancin zunubi a ciki. Na uku daga illar zunubi a zuciya, wato tab'ul qalbi ko yatba'u alal qalbi, yana yumƙe zuciya, yana yumƙe ta. Ma'anar yumƙewa shine ya rufe ta. Abubuwa guda uku su ake amfani da su wajen samun ilimi da kuma samun duk wani abu da ka sani. Akwai idanu a ciki, akwai kuma ji, akwai zuciya. Ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Abu uku ne da su ake samun arziki, da su ake ilimi. Sai ka ga abu yake iya kawatar da kai, sannan ka yi ilimi a kansa, zuciya ta riƙe. Sannan sai ka ji koyarwa da za a maka akan abun, sannan ilimi yake shiga. To dukkan su kafofin nan guda uku zunubi yana illa a kansu. Shi yasa idan zunubi yayi yawa, ilimi ba zai samu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da an gwada shi, an jarraba shi, an gani. Ko yanzu da 'yan mata da samari da ake cuse su a ɗaki guda ɗaya ana koya musu ilimi, ba sa iya fahimta kamar da za a raba su. Saboda akwai ɗosanin zunubi a tsakani. Ga kwankwasonka, ga kwankwason wata mata, tare kuke ɗalibai ne a ma'aji. Akwai abin da kake ji a ranka. Wannan abin da kake ji na sha'awa ko wani abu yana da tasiri akan gane iliminka. Shi yasa dole zaka samu faɗuwa, ko kuma ya zamanto ba za ka fahimta ba yadda ya kamata. Wannan an gwada an gani. An ware aji daban na maza, aka ware aji daban na mata, aka bar aji na maza da mata a haɗe. Ajin da ya kasa cin jarrabawa sosai shine ajin da aka haɗa maza da mata. Amma waɗancan tunda sun zama daban ne, waɗannan ma sun zama daban, ba wanda bai ci ba. Amma nan an samu waɗanda ba su ci ba. Masu bincike suka ta bincike me ya kawo haka. Ni dai amsa ta a gurinsu na ce musu zunubi ne. Tunda duk masu koyarwan ɗaya ne. To, Dan tsabar garaje fa za ka ga wani ɗalibi da littafin sa da komai, amma yana bin yarinya wai sai ya raka ta gidansu, sannan shi ya dawo hanyar anguwarsu bayan an tashi ma daga karatu. Ka gaya min yadda za a yi karatu. Zunubi ba zai bari ba. Zunubi yana rufe zuciya. Hadisin Abu Huraira, Allah ya da shi, yake cewa innal abda idza akhta'a khati'a, mutum idan ya aikata kurakurai, shine ya aikata laifi, naktatun fi qalbihi wa naktatun sauda, zai ba da wani ɗigo a cikin zuciyarsa, digon kuma zai zama baƙiƙirin. Fa idza huwa naza'a, idan ya cire wannan zunubin, wastaghfara, ya nemi gafara a wajen Allah, wataba, ya tuba, to zuciyarsa za ta dawo lafiya lau. Wa in ada, amma idan ya koma aikata wannan zunubin, zida fiha, wannan digon bakin zai ci gaba da karuwa, hatta ta'alu qalba, har sai ya hau ya mamaye zuciyarsa. Shine sai ya ce wa huwa ranar lazi zakara, shine tsatsar da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani da ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yayi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka zamanto suna aikatawa. A ƙarƙashin wannan har yanzu abu na ukun nan ya ce tahjibul qalb, wannan ana kiran sallah, tahjibul qalb anir rabbi fid dunya. Yace zuciyar da take aikata aikin zunubi, wato za a tsare ta daga barin Allah a wannan duniyar. Za ta zamanto ba ta da communication kai tsaye da Allah saboda zunubinta. Za ta yi ta roƙo, ba za ta samu amsa ba. Wal hijabul akbar, babban hijabi shine rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Wannan tsatsar za ta toshe zuciyar, ba za ta bari ta rinka samun communication da Allah ba. Irin wannan zuciyar in ka zo kana gaya mata Allah, sai ta fara jin haushinka. Irin wannan zuciyar in ka zo kana cewa ta yi sallah, sai ta fara cewa kabarinmu ba ɗaya ba ne da kai, ka je ka yi abin da za ka yi. To daga lokacin da za a ce ma ɗan adam ya yi aikin da zai taimake shi a lahira, amma zai iya ba da amsa ma wanda ya gaya masa aikin alheri, ya ce kaga kabarinmu da kai ba ɗaya ba ne. To kai ka san kuwa wannan zuciyar nisan ta ya kai nisa, domin ta rena ɓangaren Ubangiji na lahira, amma tana son duniya. Wataƙila da ₦1000 za ka zo ka zare ka ce masa za ka washi, ba zai ce a talauci na nawa daban naka daban ba. Ko zai karɓi ₦1000 ko? To wannan kenan. Na huɗu, illar zunubi akan zuciya, tazhabul haya ko tuzhibul haya min alqalbi. Idan zunubi ya zunubi, yana tafiyar da kunya a cikin zuciya. Shi za ka ga wasu suna yin abun da ya keta ma shari'a, abun da ya keta ma al'ada, abun da ya keta wa mutuncin mutane, saboda kunya ta fita a zuciya. Zunubin ya yi zunubi ya kai illar, saboda haka sai ga mutum yana jan ya mace yana rungumanta a cikin mutane. Mutum bai jin kunyar aikin zunubi, saboda zunuban sun yi yawa a cikin zuciyar har kunya ta fita. Gashi kuma annabi yana cewa ita kunya la ya'ti illa bi khair. Duk inda kaga kunya ba abin da take jawo ma mai ita sai alheri. Rashin kunya kuwa yana jawo mai shi tsinuwa da wulakantuwa da kuma karɓan maganganun da ba su dace ba a kansa. Kai hatta wani lokaci taimakon da ake a cikin al'umma ba a cika taimakawa mara kunya ba. Saboda wallahi wani idan ya zo yana raba taimakon, in ya ga wannan mara kunya zai ce a kai, ba a karɓar maganar shi. Don haka kunya wata aba ce wanda take zuwa da alheri. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Yana daga cikin maganganun annabawa da aka riska tun kafin wannan lokaci, idan dai ba za ka ji kunya ba, to aikata abin da ka ga dama, domin kunyar za ta zo maka Ko sakamakonta zai zo maka a lokacin da ba shakka ba za ka ji daɗinsa ba. Abu na biyar wanda yake illa ce daga cikin aikin zunubai wanda suke samuwa a zuciyar ɗan adam shine talaqqal khawf war ra'b fil qalb. Zuciya za ta rinka karɓan tsoro da firgita. Duk inda ka samu mai zunubi bai da kwanciyar hankali, mai halal shi yake da kwanciyar hankali, kamar yadda na baku misali da su. Idan mai sata yayi sata bai da kwanciyar hankali har wani lokaci can da zai zamanto mai tsawon gaske, saboda kullum yana tsammanin bincike zai bincike, asirinsa zai iya tonuwa. Babu yadda za a yi ka aikata zunubi ya baka nutsuwa, sai ya haɗa ka da tsoro a cikin zuciyarka, sai ya sa ka da firgici. Duk wata magana da za a yi, za ka yi tsammanin da kai ake. Fa inna ta'ata, domin ita yi ma Allah da'a, hisnullahi al'azam, katanga ce mai kare ɗan adam mai girman gaske. Duk wanda ya yi ma Allah da'a, to Allah zai sa masa wata katanga ta kare shi. Mutumin da ya samu katangar da ta kewaye shi kuma yana ciki, zai samu nutsuwa sama da wanda yake rayuwa a waje tsirara. Faman ata Allah, duk wanda ya bi Allah, in qalabat makhawifuhu fi haqqihi amnan. Abin da yake jin tsoro sai Allah ya juya shi ya dawo a cikin haƙƙinsa, Allah zai mayar masa da wannan abin ya zamanto aminci. Saboda da'ar da kake ma Allah, hatta abin da kake tsoro sai Allah ya canza shi ya mai da shi, wato ya zamanto ya mai da shi abin nan, ya mai da shi aminci a kanka. Amma mai laifi ba yadda za a yi ya samu wannan aminci. Wa man asafu, wanda ya saba ma Allah, in qalabat ma'amanuhu minhu makhawif, duk amincin da yake da shi, so Allah zai canza wannan abun ya mayar da shi abun tsoro. Shi yasa yayin da mai sata yake son yayi sata, ko yayin da mai zunubi yake son yayi zunubi, ko yayin da mai zina yake son yayi, yana aikatawa, kafin ya aikata da yana cikin aminci, amma yana aikatawa za a janye amincinsa, sai a maye gurbin amincinsa da tsoro, sai ya shiga cikin tsoro. Wannan haka yake faruwa. Yanzu ɓarawo dan ya zo ya sata, kafin ya ɗauka wa ya san abin nan, ai ba wanda zai iya gane. Amma yana ɗauka, to Allah zai janye amincinsa sai ya saka masa tsoro. Dan haka yanzu ko za a biyo shi, ko za a kama shi, ko me tunanin, dole ne ya shiga cikin wannan. Faman khafa Allah fa amanahu min kulli shay. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, wallahi sai Allah ya amintar da shi daga dukkan komai da ka sani, komai. Wa man lam yakhif Allah akhafu min kulli shay'in. Wanda kuma ya ki ya ji tsoron Allah, to sai komai ya bashi tsoro, komai sai ya bashi tsoro, saboda bai ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala ba. Na'am. Abu na shida daga cikin illolin zunubi a zuciyar ɗan adam. Alma'asi, su aikan zunubai, tusaggiru nufus, yana saka ran ɗan adam ta sare. Shi yasa daga duk mai sabo bai cika son shiga cikin mutane ya zauna lafiya ba, bai cika mu'amala da mutane ba, saboda kaskantuwarsa. Ba dama kaga an yi taro an zo an bashi guri mai aminci, zai wahala. Zunubi in ya bayyana, to shikenan kaskancin kama ya bayyana. Hatta zuciyarka sai ta kaskantar da kai, hatta mutane sai sun kaskantar da kai. Za ta dufuntar maka da zuciya. Wa tahqiruha hatta tasira asghar shay'in wa ahqarahu. Zunubi zai sa ka wulaƙanta, zuciya ta wulaƙanta, kai karan kanka ka wulakantu, har sai ka kasance kai ne mafi kaskancin makaskanta.
A kun ga fuqaha'u, hatta in mai zunubi ya mutu wanda zunubin sai ya bayyana a fili, an ce mutanen kirki su daina masa sallah, sai dai suwa za su masa ire-irensa. Kama anna ta'ata, kamar yadda da'a take ita kuma tana girmama rai, tana kambama ɗan adam, kuma tana tsarkake shi, ta mayar da shi babba a idon mutane. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala cewa qad aflaha man zakkaha. Man zakkaha, wanda duk ya tsarkake ransa ya bi Allah, aflaha, ya rabauta. Babu wanda zai iya wulaƙanta wanda Allah ya rabautar da shi, dole sai dai a girmama shi. To amma akan mai zunubi kuma da ya zo ya ce wa qad khaba man dassaha. Man dassaha, wanda ya turbuda ransa cikin zunubi, ba shi da aiki sai zunubi. Allah ya ce khaba, ya kaskanta, ya taɓe, ya zamanto shi ba kowa ba. Haka zunubi yake mai da ɗan adam. Abu na bakwai, al-ma'asi tankisul qalb hatta yara al-batila haqqan wal haqqu batil. Zunubi yana sa zuciya sai ta sunkuya akan yadda take. Ma'anar ta sunkuya yadda take shine asalin zuciyar ɗan adam ya yi ta ta inda in ta ga gaskiya za ta karɓa, idan ta ga mummuna za ta kauce masa. To amma idan zunubi yawa, tanakis, tana sunkuyawa ne, sai ta juya. Yayin da gaskiya ta zo sai ka ganta barna ne, yayin da barna kuma ta zo sai ka ganta gaskiya ne. Shi za ka ga kai ta tsiya-tsiya da wasu mutane akan su daina sabo, sai suna ganin kamar sabon shine mafita. Ba sani ba ko an gane wannan. Da yawa za ka yi ta fama da su, sai ya nuna maka wannan abin da yake aikatawa wato shine kamar mafita, ko ba shine mafitar ba, ba shine mafitar ba. Saboda haka zuciya ta zama ta yi nukus, ta sunkuya akan yadda take. Madadin ka tafi da kafa, to sai zamanto da kai kake tafiya, kafafuwanka suna sama. To haka zuciyar take dawa. Shine yake cewa hatta yaral batila haqqan, mai zunubin sai ta ganin barna ita ce gaskiya, wal haqqu batilan, ya rinka ganin gaskiya kuma ita ce barna, wal ma'rufu munkaran, ya rinka ganin abun da yake shari'a ta yarda da shi sai ya rinka ganin sa abin ki, wal munkar ma'ruf, sai ya rinka ganin mummunan aiki shine kyakkyawa. Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'afu hasana, wanda aka ƙawata masa mummunan aikin sa sai ya gan shi kyakkyawa. To haka zuciyar, haka zunubai suke a cikin abin nan. Ma'ana sai zuciyar ta zamanto kawai ta kife, kanta yana kallon ƙasa, ƙasanta kuma yana kallon sama. Duk inda ka zo da gaskiya ba za ta karɓa ba. Abu na takwas shine tudiqu sadar, za ta sa ƙirjinka ya rinka ƙunci, hankalinka ba zai kwanta ba, kullum kana cikin kunci, kullum kana cikin damuwa. Za ka ga mutane masu zunubai, kowa in ka zauna da shi za ka yi magana da shi, ce masa wallahi kullum a cikin damuwa nake, a dame. Zunubi ba zai taɓa barinka ka samu walwala ba, hankalinka ba zai kwanta ba, ba dama ka samu abin da yake na kwanciyar hankali na walwala, ba zai taɓa yiwa. Wannan shine zunubi. Wallazi yaqa'u fil jara'im, malai ce wanda ya afka cikin zunubai, wa yuridu an ta'atillah, ya bijire mai ma Allah da'a, yudiqu sadru, kirjinsa zai zama mai kunci, bi hasbi i'radihi, gwargwadon yadda ya bijire ma Allah. Qur'ani cewa yake faman yuridillahu an yahdiyahu yashraha sadrahu lil islam, wanda duk Allah yake son ya shiryar da shi zai buɗe kirjinsa ne ya karɓi musulunci.
Wa man yuridu an yudillahu, wanda kuma Allah yake son ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyqan, zai sa kirjinsa ya zamanto mai kunci, harajan, kullun yana cikin damuwa, ka annama yas'adu fi sama, in ka gan shi kamar zai hau sama saboda bakin ciki. Allah ya ce kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun, haka muke saka datti a cikin zukatan waɗanda ba su imani ba. Jama'a, cikin huɗu mun ɗauki ɗaya, kuma ga lokacin sallah yayi, yanzu mun ci minti 55 akan illar zunubi akan zuciya. Duk inda muka shiga wani wala Allah ba zai kare ba, amma dai ku riƙe wannan, kuma ni ba zan yi alƙawarin zan dawo ba sai yanda hali yayi, dan lokaci ya fara karatu. Ka gani ma ba daɗi nake ji ba, ba lafiya nake ji ba, ina da matsala da yawa tana damuna yanzu haka. An gane? Cikin shafinmu ashirin da nawa? 26 shafinmu. Yanzu muna shafi na 6, saura shafi 20. Mai ra'ayinku? Na'am? A duk inda aka shiga ba za a ƙare ba, ka cancana su za ka yi. Shi ne kai ɗaukan foto ne ya dame ka, mu kuma mun ne ya dame mu. Na'am? Ina ma lashi mu yake? Ina ma lashi mu yake? Na'am? Shi ya san larurar da nake ciki. Da lafiya ta lau zan ci gaba, amma gaskiya ina jin ba ku ce komai ba. Tsoron da ake yi shine ba zan dawo ba, in zo in karisa, shine kawai yasa aka yi shiru. Amma yanzu da na ce to yanzu gobe mu ci gaba ko jibi ko wata rana, to da shikenan cewa za a yi a tashi. Alhaji ma bai yi magana ba, shi uban gayya bai ce komai ba. Cikin 33 mun ɗauki guda 8 da saura.
Aka zama kalla ya kamata a samu ne lokaci a taimaka a zo a ƙara.
Allah ya ba mu lafiya. Amma dai wannan kam za mu ajiye shi a nan don ya ci awa guda yanzu. A ka'idar masu program a rediyo an ci awa guda. Saboda haka za mu samu wani lokaci insha Allah sai mu dawo mu ƙarisa. Saboda gaskiya ina da mara lafiya, bayan na kai shi asibiti ne na taho nan, kuma akwai buƙatar in koma. Shine babbar matsalar da aka samu. Kuma jiya zuwa yanzu duka ba wannan labarin na rashin lafiya, cikin dare abin ya faru. To saboda haka za mu ajiye a nan insha Allah, sai haɗuwa ta gaba ma ɗora insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka imanan sabitan wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.